Zan bar zance na, na nemi lumana tai kafin na furta kalaman bakina. In zo ta ciki insha Allah, in fita ta masha Allah na, a bani abin da ya girmi tsuwurwuri na har da dabaru na. Buwayi katartaccen sarki, abin da ka so shi ke yiwuwa, karaya in ka so ka matar, a yanzu a ɗauki jikin gawa. Ina gaishe ka da attayyatu ya Allah ka yi mun baiwa, na faɗi na tashi cikin sha'anin Rasulullah inuwar kowa, manzan Allah kenan. Ka ƙagi salatai ƙwarara akan zatin saka ƙyaƙƙera, cikin rumfar saka jajjera, ka zo da wasu suka ɗaɗɗora. Irin na ajin saka ƙyaƙƙera, da nau'o'in suka tattara, cikin hurumin saka tuttura, ga wanda da shi kuka shahira. Manzan Allah kenan. Assalamu alaika Rasulallah, gaban ka nake sun ce hula, da baitoci na malala mafi duka haske shafalala. Akan aji san ka nake shela, a so ka a magance illa, tuna ka yana ɗuran kwalla a idona mai ɗaki raula. Manzan Allah kenan, manzan Allah kenan, manzan Allah kenan, manzan Allah kenan. Ma'aiki babban kundi ne da ba a haddace sirrin shi, ku ce mini babban kogi ne da ba a hango gabar shi. A yau dukkan mai ninkaya yana gajiya a mafarar shi, wasu su su sha, wasu su yi wanka, wasu su su shekara ɗiban shi. Manzan Allah kenan. Kwarai an tattara komai ne cikin Mahamudu ku duba mun, akwai ƙarfi kuma ga haƙuri, sufa biyu wacce ta kwance mun, kushe girma kuma ga ƙanƙan da kai wannan ma ya yi mun. Fasahar zance sai dai shi maganarsa kaɗan ce ɗan ji mun. Manzan Allah kenan. Idan ma ya kira ni ina sallah na rantse sai na amsa mai, in je in faɗi in ce gani, abin da ya so kuma in yi mai, ya aiken duk nisan aike, in je saƙon sana'ida mai, na dawo in ɗora daga inda na yanke ba zancen maimai dan manzan Allah kenan. Ina ta gaya muku ba ƙabali kuma ba ba'adi sallar tayi, gaya min mai hurumin wannan ko da ɗaya ne a cikin bayi. Idan ka gaida tabaraka tabbas sai ka gaida abun kohi, halitta dai kowace ce tana ta kasansa mafi nauyi. Manzan Allah kenan, manzan Allah kenan, manzan Allah kenan, manzan Allah kenan. Yana da mazaunin dindindin da yake banta da shi haka ne, idan ya tashi ina wani mai zama a gurinsa cikin duka ne, saman sama ne shi sai kallo, hakan wani tsarin Allah ne, guda ɗaya mai ɗaya Allahu da bai da shariki fardun ne. Idan ya ɗiba ya bayar kudura ta bayar shi kenan, buɗin rumbun Allah ne alƙasimu to wannan kenan, ya shafi baki a ga yayi fari, ta yaya zan mance wannan, yana mai da ragojar mai ku ɗauka ga ɗan wannan nan. Yana magance duk cuta da ƙarfin ikon Allahn shi, ya ɗora kashi ya mayar da ido, kata da ta yaga ijabar shi, ya magance cutar gyambo da wadda ta kumbura an ji shi, ya kori dafi na kunama har da gamshe ka kuma gaida shi. Sannan abin da ya faru a bayansa yana kallo bai waiga ba, raɗa da ishara ɗan motsi ba zai ɓoye wa ma'aiki ba. Har labarin zuciyarka idan ya so ya bayar ba wai ba, kuma in ya faɗa ka san haka ne ba za ka Musa wa ma'aiki ba.